بسم الله الرحمن الرحيم الحكيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم. بسم الله.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala fil hayatid dunya. Yace ya Ubangiji, haƙiƙa ka baiwa fir'auna wa mala'ahu da jama'arsa, Allah ka ba su zinatin ƙawa wa amwalan da kuma dukiyoyi fil hayatid dunya a nan rayuwar duniya. Rabbana, ya ce ya Ubangijinmu, ka ba su wannan ne liyudillu an sabilika, domin kuma a ƙarshen lamari su zo kuma su dinga ɓatarwa ga barin tafarkinka. A ƙarshen lamari abin da ka ba su kuma abin da zai kai su kenan, zai kai su zuwa su dinga ɓatarwa ga barin wato tafarkin Ubangiji. Shine ka ganin ake ci mata lamul aqiba kenan. Rabbana mis'ala amwalihim, Ubangijinmu, Ubangiji ka sha ka yi mashu akan dukiyar tasu, ma'ana ka shafe dukiyar tasu. Washdid ala qulubihim, Ubangiji ka yimki akan zuciyoyinsu. Fala yu'minu hatta yarawul azab al-azim, yarawul azab al-alim, ya zamo ba za su iya yin imani ba har sai sun ga azaba wadda take mai raɗaɗi. Haka wannan addu'ar Annabi Musa ya yi wa Fir'auna. Yana cikin yin addu'ar shi kuma Annabi Haruna yana yin amin amin, yana amin. Saboda haka yadda malaman tafsiri suka faɗa, suka ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya shafe duk dukiyoyin nasu da abin da suka tara na gwalagwalai na wato azurfa da kayan dukiya, sai Allah ya mai da su gabaki ɗaya suka zama duwatsu, duk Allah ya shafe su. Qala kad ujibat.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
To shi Annabi Musa ya yi musu wannan addu'an ne da izinin Allah, saboda abin da Ubangiji ya sanar da shi cewa waɗannan ba za su taɓa yin imani ba. Allah ya sanar da shi cewa Fir'auna kuma shi kenan Ubangiji bai ƙaddara masa yin imani ba. Amma in ba haka ba, in dai ba Allah in dai baka san ƙarshen mutum ba, ba yadda za a kai mutum irin wannan addu'a. To shi annabin Allah ne. Ya riga ya Ubangiji ya sanar da shi ƙarshen abin inda lamarin Fir'auna zai je. Shi yasa sai masa wannan addu'ar. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kad ujibat da'awatu kuma, haƙiƙa an amsa addu'arku. To addu'ar annabin Allah malam, annabawan Allah babu shamaki tsakaninta da Ubangiji. E fa musihat amwaluhum hijaratan, shikenan sai aka shafe ita dukiyar tasu, shikenan sai ta zama duwatsu ga baki ɗaya. Yawwa, walan yu'min fir'aunu hatta adrakahu al-gharaqu. Dan haka a fi fir'auna bai samu damar yin imani ba har dilmiya ya zama tacin masa. Fastaqima, Allah ya ce wa Annabi Musa da Annabi Haruna ku daidaita, Ma'ana ku tabbata akan risala da kuma kiran da kuke yi zuwa ga Allah, ku tabbata akan lamarin da na umarce ku, in ji Ubangiji. Ila an yati humul azabu, har izuwa wato azaba ta zo musu. Wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun. Allah ya ce kada ku bi tafarkin wa'annan da ba su sani ba. Wato rashin sanin nasu shine neman gaggawa gurin amsa addu'a. Saboda ya tabbata an ce lokacin da Annabi Musa da Annabi Haruna suka yi wannan addu'ar, sai da suka yi shekara 40 tukunna. Gashi Allah ya amsa addu'ar, amma sai da suka yi shekara 40 tukunna, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala abin kuma ya bayyana, Allah ya harakar da Fir'auna. Shi isa wato yana daga cikin rashin ladabi kai ta addu'a, kai ta addu'a, ka ce kai kayi addu'a ba ga addu'a ba. A ba haka aka ce kai ba. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati, haka ya tabbata cikin hadisi. Ku ta yin addu'a kuna masu yaƙinin cewa Allah ya amsa muku addu'a. Kana mai kyakkyawan zato cewa Allah ya amsa ma addu'a. Amma yin garaje ka ce wai ai kayi addu'a ba gani ba, a kada ka yi haka. Ai Allah kake kira, sai lokacin da ya ga dama kuma zai saka ma abin. Shi dai Allah ya ce ka roƙi, yawa ya umarni da a roƙa kuma zai amsa. Saboda haka abin da malamai suka faɗa, in kaga kaya addu'a, ko dai Ubangiji ya amsa ma wannan abin a take Allah ya baka, ko kuma a'a, ba mamaki wannan buƙatar da kake nema idan ta zo akwai halaka a ciki gare ka, sai Allah ya musanya ma da wani abu mafi alkhairi. Ko kuma wata addu'an ma kai ta yi, kai ta yi, ka ji shiru, ba maki sai a alƙiyama shikenan sai Allah ya musanya ma da wani abu mafi alkhairi. Yawa, shi yasa yana da ita addu'a aika ibada ce tunda Allah kake roko. Saboda haka sai an dinga yin ladabi cikin addu'a. Kai dai kai ta yin addu'a, kada ka ce kayi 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 baka gani ba. Kuma babban abin da ake so a cikin addu'a, wato na farko, wato kaskan da kai cikin addu'ar. Ka dinga jin baka isa ba, ka dinga ganin maskanar kanka. To wani yana daga cikin abin da yake kawo ijaba. Shi yasa za ga a cikin hadisin Turmuzi, kaga ina tan hadisin sai na Umar ne, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yarfa'u yadayhi fi du'a'i, shugaba yana daga hannayensa a cikin addu'a. Shine ya ce walam yadhuma, kuma shugaba baya sauke hannayen nasa hatta yamsaha biha wa bihima wajahu, sai ya shafi fuskarsa. To saboda ka shafi fuskar nan ya tabbata, yau ka shafi fuskar ka cikin addu'a. Sannan kuma yana daga cikin abin da yake kawo amsuwar addu'a, wato yin salati ga annabi. Idan za ka roƙi Allah, ka gabatar da hadiya ga shugaba na salati tukunna, kamar yadda shi ma ya tabbata a cikin hadisin Turmuzi, yake cewa addu'a'u mawqufun baina sama'i wal ardi hatta yusalli ala nabiyika alayhi salatu wassalam. Ita addu'a idan mutum yayi, ana tsare ta, ba ta shiga fadar Allah, sai a dakatar da addu'ar sai mutum yayi wa annabi salati tukunna. To yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama salati, ka kamun kafar shugaba kenan. To daga nan kuma shikenan sai addu'a, sai ga Allah ya amsa addu'a. Shi yasa kakkai ta yin addu'a, kai ta yin addu'a, ka ce ka ta yi ka ji shiru. Shehu ya gaya mana, ya ce wani ya zo gurin Shehu Gibrima, ya ce ya yi addu'ar, ya yi addu'ar, ya yi addu'ar, shiru, shi zai daina. Shi ya ce masa, ya za ka faɗa haka? Ya ce ka taɓa yin kwana 1000 ba kai bacci ba, yadda ka ga rana kake ganin dare? Ya ce ban taɓa gani ba. Ya ce kuma ka ce ka roƙi addu'a Allah baka ga biyan buƙata ba? Yawa, to addu'a dai kai ta yi da abu. Yanzu kamar halin da muke ciki a ƙasar nan, sai mu kaskan da kai mu ta roƙon Allah, mu ta addu'ar, Allah ya amsa addu'ar. To kuma sanda Allah zai za ga mazharin ijabar ya bayyana, to wannan kuma sai yadda Allah ya so. Kamar dai Fir'auna, kaga yi ta shigantakarsa, sai kuma sanda Allah kuma ya zo ya halakar da shi. Na'am, wajawazna.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahara, muka ƙetarar da wato bani Isra'ila, muka ƙeratar da su baharu, wato kogi. Fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu, dan haka sai Fir'auna da rundunarsa suka zo suka bi su banu Isra'ila bagayan, dan zalunci kawai, wa adwan, da kuma ƙetare iyaka, suka zo suka bi su. Saboda su banu Isra'ila farkon shigowarsu Masar shine lokacin da Annabi Yusufa ya zo Masar ya zauna, ya zama ya samu sarauta a cikin Masar. Kaga daga baya ƴan uwansa sun zo, abin da ya faru ya riga ya faru, yasa ya ce iyayensa su tausa Annabi Yakubu ko. To a wannan lokaci shine farkon shigowar su banu Isra'ila wato ƙasar Masar, suka zo gurin Annabi Yusufa. A dududu lokacin ba su wuce mutum kamar 70 ba, da mahaifinsa Annabi Yakubu da sauran ƴan uwansa su 12 da sauran zuriyarsu. Amma lokacin da kuma suka fita daga cikin Masar za su guje wa Fir'auna, a lokacin sun haifa, sun haifa, sun kai kimanin wajen mutum 600,000, wajen mutum 600,000. Saboda haka lokacin da suka fito, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa Annabi Musa izini cewa su fita daga cikin garin Masar. Saboda haka suka ya ebi banu Isra'ila suka fita. Shi Fir'auna daga baya da ya samu labarin cewa sun fita, shikenan ya fito da runduna. An ce rundunar da ya fito da ita sun kai wajen mutum dubu da kusan 500, afuwan miliyan 1 kai, kusan miliyan 1 da kusan 500 haka ya fito da ita ya bi su. To shi ne Allah yake cewa hatta wato hatta iza adraka wal garaqu, har sai da yayin da wato dilmiya ta cin masa shi Fir'auna, ƙala ya ce amantu, wa kuma sai ya ce to yanzu na yi imani annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila, cewa lamarin da sha'anin babu wani abun bautawa ga da gaskiya in sai dai wannan ubangijin da banu da Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimina, ni kuma ina daga cikin musulmai. Saboda haka da ya to Annabi Musa wato suka sun zo sai ga kogi a gabansu, wannan baharul Qurzum. Saboda haka bayansu kuma ga Fir'aunu. Saboda haka suka ce inna lamudrakuna, haƙiƙa an riske mu. Annabi Musa ya ce inna ma iya rabbi sayahdin, haƙiƙa Ubangiji na yana tare da ni, kuma da sannu Ubangiji zai nuna min hanya, ina tare da Ubangiji na. Kaga lokacin kuwa da shugaba sallallahu alaihi wasallama mushrikai suka biyo bayan shugaba, lokacin da shugaba aka shiga cikin garu sauri, kaga Sayyidina Abubakar sai ya ce ya Rasulullahi, da a ce ɗayansu zai kalli ƙafarsa, ya ce wallahi da sai ya gamu. Kaga mai shugaba ya ce, sai ya ce inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Shi kuma Annabi Musa sai ya ce Allah yana tare da ni. Shi yasa kaga ita wannan al'ummar, kaga duk al'ummar annabi sun shiga cikin wannan ma'iyar, Allah yana tare da mu. Shi yasa wannan al'ummar suke cikin wani irin liɗifi da rahama da alkhairi fiye da waccan al'umma ta Annabi Musa. Kaga su kuma jama'ar Annabi Musa, kaga ya ce inna ma'iya rabbi, Ubangiji na yana tare da ni. Shi yasa suna haye ruwan duk da wannan ni'imar da aka musu, kuma suka fara butulci. Abinda suka fara yi na butulcewa shine bautar dan maraki. To shi yasa sai lokacin da bacin wato Fir'auna ya zo ya riske su, Annabi Musa kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai umarce shi idurdi asakal hajara, cewa ya bugi wannan ruwan da sandansa. Shikenan sai ruwa ya keci, yana kecewa a take Ubangiji cikin izinin Allah aka busar da ƙasan taban. Annabi Musa ya shiga ciki. Fir'auna yana zuwa, ta Fir'auna shi ya san cewa ƙarya ike.
Da ya zo ya ga kogi ya buɗe, ai kaga inda da basira sai ya dawo baya. Annabi Musa kuma suna shigewa, Fir'auna shi ma ya zo, yadda malamai suka ce mala'ika Jibrilu sai ya zo da wata irin godiya, ya hau kan wata godiya sai ya shiga gaban dokin Fir'auna. Sun ce Fir'auna yana nufin ya jiyo, sai Allah ya jefa wannan dokin na Fir'auna kuma buƙatuwa zuwa wannan godiyar. Saboda haka Jibrilu sai ya cikin wannan kogin, ina kankace mai wannan dokin, shi ma Fir'auna sai ya bi wannan godiyar sai ciki. Fir'auna yana shiga, jama'a gabaki ɗaya sai suka biyo su. Mutanen Annabi Musa suna gama fita, su kuma Fir'auna da mutanensa sun shigo tsakiyar wannan kogin. Allah sai ya umarci wannan ruwan da ya haɗe. Shikenan wannan ruwan ya haɗe. Shine da ya ga halaka, shine kuma sai ya nemi ƙofar tuba. Shine sai ya ce amantu, ai yanzu na yi imani, annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila, babu abun bautawa sai Allah nan da banu Isra'ila suke bautawa suka yarda da shi, wa ana minal muslimina. Shine malamai suka ce to me isa gashi har ya karrara abu har su uku amma ba a karɓi tubansa ba? Ya ce yayi imani, ya ce yayi imani da wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi, ya ce na daga cikin musulmai. Aka ce to ai shi idan mutum ya zo gab da zai mutu, ta ai kuma babu rufe ƙofar tuba ake, yuqbalu tawbatal abdi malam yugargar. Haka hadisi ya tabbata na shugaba, mutum ana karɓar tubarsa tun kafin rai ya zo maƙogwaro. Sannan suka ce na biyu abin da ya sa ba a karɓi tubansa ba, saboda ai bai faɗi Annabi Musa ba. Ai ba yadda za ka yi, in dai za ka yi ce la ilaha illallah sai ka faɗi annabinka. Kaga saboda girman kai ya ce Musa rasulullahi mana, sai ya ƙi faɗa, sai takabburi, Annabi Musa ne dai ba zai faɗa ba. Kaga bai samu ƙofar da zai shiga ƙofar Allah ba kenan. Yawwa, to saboda haka nan dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato Allah ya halakar da Fir'auna. Shi nan malam ya ce karrara huli yuqbala minhu falan yuqbal wa dassa Jibril fi fihi min hamatul bari mahafata an tanalahu rahmatu. An ce kamar da ya zo a cikin hadisin Turmuzi, wato Jibril yake cewa shugaba, yake cewa laura aitani, yake cewa ya Rasulullahi, da a ce ka ganni lokacin da nake ebo taɓo nake watsawa a bakin Fir'auna dan kar ya faɗi la ilaha illallah, rahamar Allah ta diske shi. An ce Jibril shi ya ebo laka ya watsa masa a cikin bakinsa saboda kai ya faɗa, ya zama kuma ya samu rahamar Allah. Shikenan Allah ya datse shi kenan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halakar da shi. Al'ana.
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Na'am.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Al'ana, yanzu ne za ka yi imani da ka ga halaka, yanzu za ka yi imani, wa qad asaita, bayan kuma ka tabbata kana cikin butulci ga Ubangiji, kana tawaye ga Allah, kana cikin kafirci, haƙiƙa ka shiga cikin kafirci ƙabalu, tun kafin wannan lokaci, wa kunta minal mufsidina, kuma ka zabo kana daga cikin masu barna saboda batanka da kuma batarwar da kake gabarin imani. Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika, a yau za mu tsiratar da kai, ma'ana za mu fitar da kai daga cikin kogi, bi badanika, da jikinka, allazi la ruha fihi, wanda babu ruhi a cikin, za mu fitar da jikinka, litakuna liman khalfaka ayatan, domin ka zamo izina ga waɗanda za su zo a bayanka, wanda za su zo a bayanka ka zama izina gare su, kaga cewa ga Fir'auna nan, duk irin ɗagawar da yi, duk irin mulkin da yi, gashi nan a shemi Allah ya halakar da shi, dan kar wani ya zo nan gaba ya zo irin aikinka. Shine kaga kamar da Ibn Abbas yake faɗa, an ce wasu daga cikin Banu Isra'ila da aka ce musu a Fir'auna ya mutu, ai ba su yadda ba. Ah, to ai da sun ji irin, sun san irin mulkinsa da irin ƙasaitarsa da irin zalunci, ce kai Fir'auna ina, ai ba su yadda ya mutu ba.
To an ce sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci shi kogin ya watso wato gawarsa ta yi sama, sai da suka gani suka tabbatar shi ne tukunna, sannan kuma sai suka tabbatar cewa lallai Fir'auna ya mutu. Yawwa, wa inna kasiran minan nasi an ayatina lagafiluna. Haƙiƙa yawa yawan mutane, mafi yawa daga cikin mutane, wato marafkana ne gabaran ayoyinmu, ba sa izina da su. Wannan ya isa ka san izina. Shi yasa kaga Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa a cikin tafsirinsa, yake fara yake cewa da ya je Masar, Shehu yake cewa na je har gawar Fir'auna na je na ganta. Shehu yake cewa lokacin da na je na ga gawar, wannan ayan na ringa karantawa, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayatan. An ce shi dinga faɗan wannan saboda akwai izina a nan wajen. Shi yasa yake cewa shi wato ta nan zaka fahimci yadda shi yake faɗa, babu wani abu da Allah zai baka wannan abin ya tsare ma mutuwa. Shehul Islam yake cewa, yace kaga sarauta duk irin ƙasaitarka da mulki ba za ka kai Fir'auna ba, amma nan bai hana shi mutuwa ba. Yace in wilaya ce, yace Annabi Ibrahim hulla, yace amma hulla bata tare shi gabarin ya koma zuwa ga Allah ba. Shi wa kai dinga lissafawa duk ita mutuwa a ɓaci wadda take laziman akan kowa, kullu nafsin za'iqatul mauti. To duk wannan Allah yana kawo wannan dan mu yi izina ko mu ji tsoron Ubangiji. Yanzu ka je museum na nan Masar, yana nan za a gan shi gawo Fir'auna. Shi wannan Fir'aunan da na Musa da ragowar ma fara'ina, shi Fir'auna ɗin sunan kamar sarautacce, amma sun ce sunan Sarayyanu. Yawwa, sunan sarautacce kawai ake ce masa wato Fir'aun. Na'am, walaqad bawwa'ana.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Walaƙar bawwa'ana bani Isra'ila mubawwa'a sidiqin. Haƙiƙa mun wato mun saukar da su banu Isra'ila a masauki wanda ike na gaskiya, shine masauki wanda ike na girma na karamci, shine aka ce nan ne ƙasar Sham da Misira, abin da yake nahiya nan wajen gabas ta ɗin nan, nan ne mubawwa a sirikin, saboda nan wajen waje ne abu mai girma a duk duniya, babu wajen da ya kai nan nahiyar nan wajen, saboda waje ne wanda duk annabawan Allah a nan suka yi kaiwa da komowarsu. A nan wajen ne ba kuma yawancin guraren nan duk kuburul anbiya ne a wajen nan dai, nan gabas ta tsakiyar nan, abin da ya Isra'ila, Falastinu, nan area nan wajen gabaki ɗaya nan wajen waje ne na wato annabawa ne duk a nan wajen. Sannan ga irin girmama wajen da Allah ya waje ne kamar yadda Ubangiji Allah ya ce warazaqnahum min at-tayyibati, kuma muka azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Waje ne Allah ya ajiye ni'ima a wajen, Allah ya ajiye arziki a wannan nahiyar wajen. Fa makhtalafu, ai ba su yi saɓani ba, su ahlul kitab ba su yi saɓani ba, suna kan imaninsu hatta ja'ahumul ilmu, har sai da ilimi ya zo musu tukunna. Kafin zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama, su ahlul kitab suna kan imaninsu, abinda suke dako ma bayanan manzon Allah, bayanan manzon Allah suke sauraro. Ba har a nan Madina idan an samu saɓanu tsakaninsu da Larabawa ma sai ka ji sun ce ai annabin ƙarshen zamani yana nan ya kusan bayyana, in ya bayyana za mu bi shi, duk sai mu rinjaye ku. Suna nan suna ta dakon bayyana shugaba alaihi salatu wassalam, kwatsam sai ga manzon Allah ya bayyana. Shine al'ilm ɗin Qur'ani kenan. Sai manzon Allah ya zo musu da alƙur'ani. Daga nan kuma shikenan sai kuma suka yi saɓani, sai kuma kafirci tsakaninsu, sai hassada, saboda manzon Allah bai bayyana a cikinsu ba, sai manzon Allah ya bayyana a cikin Larabawa. To Allah ba shi yake ajiye ni masa inda ya so ba.
Yawa, inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati, haƙiƙa Ubangijinka zai hukunci tsakanin su ranar alkiyama, fi ma kanu fi yakhtalifuna, cikin abin da suka kasance suna saɓani na lamarin addini. Na'am.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبل لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa fa in kunta fi shakkin, idan ka kasance kana cikin kokonto, mimma anzalna ilaika, daga abin da muka saukar zuwa gare ka na labaran annabawa da labarai abubuwa na ɓoye da muke labartawa, to fas'alal ladina qara'una alkitaba, ka tambayi wa'annan da suke karanta littafi, shine at-taura. Su duk wannan labaran da muke bayarwa duk su sun sani. Shine na abin da malamai suke nan, wato wal mukhatabu huwa annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah yana magana ne da shugaba, dan wani bai isa ya muƙabala da zancen Allah ba sai annabi. Amma ko wal muradu gairuhu, ana nufin waninsa. Yawa, dan Allah ya ce ka tambayi wa'annan wanda suke karanta littafin at-taura min qablika, wanda suke gabaninka, fa innahu sabitun indahum yukhbiruka bisirqi. Duk wannan abin da ake faɗa sun sani, su ɗauko littafin su na attaura su gani, sura sura, ba inda inda ba a faɗi manzon Allah ba. Shi yasa kaga lokacin da Sayyidina Umar ya buɗe ƙasar Sham, ya tura runduna aka buɗe ƙasar Sham, shikenan sai ya aika ƙasar Sham cewa gashi nan zai zo Sham ɗin. Sai na Umar ya hau kan abin hawa ya nufi ƙasar Sham. Yana shiga ƙasar, wani daga cikin ahlul kitabu da ya fito ya kalli sai na Umar zai ce, ai wannan ba shi ba ne. A ina? Suka ce haka, kai da baka san shi ba. Ya ce ina? Sai aka ce ai suna nufin halifansa ne. Sai ya ce yawwa, sai ya ce ba shugaba ba ne, saboda sun san komai na shugaba, an gaya musu komai da garin da zai bayyana da iyayensa, in ya bayyana kan ya bayyana mahaifinsa zai koma zuwa ga Allah, da sahabbansa ma. A cikin attaura duk an faɗi bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawa. Fas'al ladina yaqra'una kitaba min qablika. Yawa, shine kaga ya zo a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ashuk wa la as'al laqad ja'aka al-haqqu min rabbika, haqiqa gaskiya ta zo ma daga Ubangijinka, fala takunanna minal mumtarin, kada ka zamo cikin wanda suke yin kokonto a cikin sa. La takunanna.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Wala takunanna min alladhina kadzabu bi ayati llahi fatakuna min al-khasirina. Kada ka kasance cikin wa'annan da suke ƙaryata ayoyin Allah. Idan kai haka, fatakuna min al-khasirin, sai ka zamo kana daga cikin taɓaɓɓu. Na'am.
إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون.
Na'am.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa walau ja'atuhum kullu ayatin, da a ce dukkanin wata aya za, innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika, haƙiƙa wannan wa'annan da kalmar Ubangijinka ta tabbata a gare su, ta tabbata gare su bil azabi da azaba, la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin, ba za su taɓa yin imani ba ko da dukkanin wata aya za ta zo musu, hatta ya rawul azab alim, har sai sun ga azaba wadda take mai raɗaɗi tukunna. A yayin nan kuma Imani ba wato ba zai amfane su ba. Falaula kanar ƙaryatun, ya ce me zai hana wato a samu wata alƙarya, ma'ana mutanen alƙarya, amanat, su yi imani kafin saukar azaba, fana fa'aha imanuha, kuma imanin nasu ya amfani ita al'ummar. Me zai hana a cikin irin al'ummatan da suka gabata, irin mutanen Annabi Hudu, irin mutanen Annabi Salihu, a ce da wasunsu, a ce a samu sun ba da gaskiya, sun yi imani da Allah tun kafin saukar azaba, kuma imaninsu ya amfane su? Kaga su dukkaninsu mutanen Adawa da su Samu daga baki ɗinsu, kaga ba su yi imani ba da suka ga alamar azaba. Yawwa, illa qaum Yunus, sai illa qaum Yunus, sai dai ko mutanen Annabi Yunus, lamma amanu, yayin da suka yi imani lokacin da suka ga alamar azaba za ta sauko gare su, kawai sai su kuma fake zuwa ga Allah. Kashafna anhum azabal khizi, sai muka yaye musu azaban nan ta wulaƙanci, fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya. Saboda su da Annabi Yunus yana can ƙasar Musal cikin Iraki, suka ƙi ba da gaskiya, to sai gargaɗe su fa, in fa ba su ba da gaskiya ba, azabar Allah za ta zo. Can da yayin da suka fara ganin alamun azaba, sama ta canja, azaba za ta sauko musu, ba sai suka fito ba. Daman sai suka ce, to shikenan, yanzu abin da rami mu tsaya mu kula, tun da ya ce mana azaba za ta zo, idan muka ga ya fice daga cikin garin nan, to da gaske yake azabar za ta zo. Idan muka ga bai fita ba, to azabar ba zuwa za ta yi ba. Aka sai ga ya fice, yana fita, su kuma da suka tashi sai suka fito gabaki ɗayan, suka fito suna tabarru'i da Allah, suna tuba ga Allah. Sai su ɗauki ɗa, sai su raba shi da uwarsa, su jefa shi waje ɗaya, shi ma ya tsala ihu. Suka fito har da dabbobinsu, kowa suna tabarru'i da Allah. Shikenan, sai Allah sai ya yi musu azabar. Kaga saɓanin su mutanen Adawa, su da sai ga alamar azaba, ai kaga ba su tuba ba. Kuma daman azabar za ta zo, sai akwai alamar azabar da yake bayyana. Kaga su mutanen Annabi Hudu, da azabar za ta zo, mutanen garin gabaki ɗaya kowa sai fuskarsa ta zama wata kamar wata ɗorawa ɗorawa, kamar ya shafa hoda. Amma da suka ga haka, sai suka dinga izgilanci: "Kai, kaga fuskar kuwa?" Wanda zai ce, "Kai ma dubi fuskar ka mana." Washe gari kuma sai fuskar kowa ta zama wani irin jajan. Amma duk da haka ba su jiyo kan imani ba. Da suka bayan nan kuma sai fuska kuma ta zamo ta irin baƙaƙiran wa baƙin tukunya. Daga nan kuma lamarin Allah ya sauka. To su ko suna ganin alama ta mutanen Annabi, sai suka tabarru'i ga Allah. Shikenan, sai Allah ya yaye musu wannan azabar. Shikenan, kaga shine kaga Annabi Yunus da ya ga haka, dan kada ya dawo kuma su tumce shi da yin ƙarya, to kuma shikenan sai ya fice ya bar garin. Yawwa, Allah ya ce wa matta'anahum ilahin, muka jiyar da su daɗi kuma har zuwa wani lokaci, lokacin ƙarewa ajalinsu. Daga baya kuma suka zo suka yi imani, kuma abin da ya faru kuma ya faru. Walau sha'a rabbuka, na'am.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Ubangijinka ya so, ya Rasulallahi, da dukkanin wanda yake duniya da sai yi imani, dukkaninsu gabaki ɗayansu, da Allah ya so kowa sai yi imani. Afa anta tukrihun nasa, yanzu kana tilasta wa mutane akan su yi imani da abin da shi kuma Allah bai so haka ba, hatta ya kunu muminina, har sai a ce sai sun zamo dukkaninsu muminai. La, ba haka ba ne. Wa ma kana li nafsin.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Na'am.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillahi. Ai ba zai yiwu a ce wata rai ta yi imani da Allah ba illa bi iznillahi, sai da nufin Allah. In kaga kai imani, to Allah ne nufi haka. Ba kai kake da ikon yin imanin ba, lamari ne kawai mashi'ar Allah ce. Yanzu shi Abu Jahalin da ya tsinci kansa Abu Jahalin, wata kawai lamar kunne. To haka shi ma imanin lamarin kunne. Shi yasa an ka ganka musulmi kawai kai ta gode wa Allah. Yawwa, Allah, mun gode wa Allah. Allah ya sa har mu koma ga Allah muna musulmi. Wa yaj'al risa, Ubangiji kuma yana sanya azaba alal ladina la yaqiluna, ga wa'annan da ba su da hankali, ba sa tadabburi a cikin ayoyin Allah. Na'am. Qul, ka faɗa musu ya Rasulullahi, ku yi duba mana ga abin nan da abin da yake cikin sammai da ƙasai na ayoyi wanda suke dilala akan wahadaniyar Allah. Ku duba sammai da ƙasai mana, ku duba ku ga irin wato ajaibu da abubuwa nan, malam, nan komai an tattare shi a nan. Ku duba cikin sammai da ƙasai irin abubuwa da suke bayyana na ajaibu da irin abubuwa halittu da suke nan, da iska, da yanayin iska, da yanayin ƙoramai, da yanayin dukkanin abin da yake sammai da ƙasai. Allah ya ce ku duba mana zuwa ga wannan. Wa ma tugunil ayatu wan nuzur, ayoyi wan nuzur da masu gargaɗi ba sa wadatarwa, ba su wadatar da su, ba sa wadatarwa an qaumin la yu'minuna, ga mutanen da ya zamo Allah ya kaddara ba za su yi imani ba, ba zai amfane su ba. Na'am.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Fa hal yantazuruna illa misla ayyamin ladina khalaw min qablihim. Ai ba abin da suke sauraro faci kwatancan kwanukan, ko ka ce afke-afke na wa'annan da suka shuɗe a gabaninsu. Abin da suke sauraro kenan, irin abin da ya afku, irin wato afke-afke da ya afku na wanda suka shuɗe a gabaninsu. Qul fantaziru, kuma ku yi sauraron wannan, inna ma'akum minal muntazirin, ni ma ina tare da ku cikin masu sauraro.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Summa nunajji rusulana, sannan mu tseratar da ma'aikanmu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani suke tare da su, sai mu tseratar da su daga azabar Allah. Kazalika, hakanan, nunjil mu'minina, wato muke tseratar da waɗanda suka yi imani da Allah, muke tseratar da muminai. Haƙƙan alaina, wannan tabbas ne a kanmu. Na'am.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Qul ya ayyuhan nasu, ka gaya musu, ka ce ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, idan kun kasance kuna cikin kokonto a cikin addinin nan nawa, cewa kuna kokonton cewa wai gaskiya ne, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillahi, to ni ba zan bauta wa wannan da kuke bautawa wanda ba Allah ba, ni ba zan bauta masa ba. Wa huwa al-asnamu, sune wannan gumakan. Walakin a'budu alladhi yatawaffaku, zan bauta wa wannan da yake karɓar rayukanku. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, kuma an umarce ni in kasance daga cikin mu'minai. Na'am.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Ya ce wa an aqim wajhaka, kuma an ce da ni Ka tsayar da zatinka, ma'ana ka miƙar da kulliyarka liddini hanifan, yana mai karkata zuwa ga addini, yana mai rabuwa da dukkanin wani abu ba addini ba. Ma'ana zatinka ga baki ɗaya ka miƙar da shi zuwa ga addini. Shi yasa musulmi babu wani abu da zai zo ma ka ce wai ai wannan ba lamarin addini ba ne. A'a, ko da ka ga mutum wai yana cikin wani abu ko cikin halin wani abu ko irin siyasa ta yanzu ko makamancin haka, in ai mutum sai ya ce, ka ji mutum ya ce, "A mu fa ba lamarin addini muke ba." A ba lamarin addini kake ba kake ciki? Kana musulmi? Bacin Allah ya ce ga abin da Allah ya ce, "Wa an aqim wajhaka lid-din hanifa." Can kuma yana ga mana, yana cewa, "Ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis salmi kafa," ku shiga cikin musulunci gabaki ɗaya. Shi abin da ake so, so ake duk rayuwarka gabaki ɗaya komai naka a cikin sha'anin addini yake. Kada ka bambance addininka sai ka zo masallaci, amma in kana kasuwa ba, a'a, kasuwan ma a gurin addini kake. In kana wajen aikinka, nan ma cikin lamarin addini kake. Kada ka bambance, duk inda kake ya zama kana, saboda shi musulunci komai da komai na rayuwar ɗan adam ba abin da bai shiga musulunci bai shiga ba, ya nuna masa ya zai yi. Hadisin Turmuzi ina yawan kawowa, hadisin Salmanu yake cewa, "Kada allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khira'a." Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ku komai, manzon Allah ya sanar har yadda za ka yi in ka je za ka yi bayan gida a ban ɗaki, sai da aka gama ga irin tsugunan da za ka yi a ban ɗaki ma. Musulunci bai ƙyale ka ba, ko a ban ɗaki kake kana duguma da musuluncinka. Shi yasa kar ka shiga cikin wani abu ka dinga cewa, "A'a, ai wannan ba lamarin addini ba ne, wannan kuskure ne." Duk inda kake addini ya bi ka nan wajen, ya nuna ma ya za ka yi duk wata mu'amala, addini ya nuna ma ya za ka gudanar da wannan mu'amala. Shi yasa can yake cewa a cikin hadisin nan, kaga yake cewa, yake tambayar shugaba, yake cewa, "A gaya mun wani abu wanda ba zan ƙara tambayar wani ba." Sai ya ce, "Qul amantu billahi summastaqim." Yanzu wannan da bai fi kalma uku ba, komai na zaman duniya manzo Allah ya faɗa. "Qul amantu billahi summastaqim," ka ce ka yi imani da Allah sannan ka daidaita. Da abin da za ka yi hissan wa ma'ana shikenan, a sami istiqama gare ka, a samu tabbatuwa gare ka. Wala takunanna minal mushrikin, kada ka zamo kana daga cikin mushrikai. Wala tad'u.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا لمن الظالمين.
Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uk, kada ka bauta wa wani Allah, wato wanda ba zai amfane ka ba in ka bauta masa, wala yudurruka, kuma ba zai cutar da kai ba ma in ma baka bauta masa ba. Fa in fa'alta, da za ka aikata haka, fa innaka idzal lamina zalimin, to ai sai ka zamo kana daga cikin azzalimai. Wannan ma duk ana nufin wani shugaba, amma saboda manzo Allah shi kaɗai ne yasa Allah ya magana da shi. Na'am, wa in yamsaska.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya zamo ya same ka, ya shafe ka da wani abu, shine bidurrun, shine kamar ciwo ko kuma rashi, fala kashifa lahu illa huwa, to fa ba mai yayi ma abin nan fa sai Allah. Wa in yuridka bi khairin, idan kuma ya nufe ka da wani abu na alkhairi, fala radda li fadlihi, to babu wanda zai juyan ma da wannan fadalar da Ubangiji ya zo ma da ita. Yusibi bihi man yasha'u min ibadi, yana samu wanda ya so daga bayansa da alkhairi, wa huwal gafurur rahim, Allah shine al-gafuru, Wato mai gafara, arrahimu kuma mai jin kai. Na'am, shi yasa wato wa alam anna ma asabaka lam yakul li yuhdaka wa ma akhtaka lam yakul li yusibaka. Yawa, duk abin da ya same ka daman Allah ya kaddara ba zai kuskure ma ba. Duk abin da ya kuskure ma, Allah ya kaddara daman abin nan wato ba zai zo ba. Yawa, in kaga ya same ka, Allah ya kaddara zai same ka. In kaga ya kuskure ma, to haka Allah tintin ya kaddara. Shi yasa shi wanda yake na Allah, mai duban lamarin Allah, to duk abin da yake duba, to yana duban kuma hakikar wannan abin. In ya ga ya rasa, ya san daga Allah ne. In ya ga samu, ya san daga Allah ne. In ka ɗauki haka, shikenan, sai ka huta. Na'am, qul ya ayyuhan nasu.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل.
Qul ya ayyuhan nasu, ka faɗi ka ce ya ku mutane, qad ja'akumul haqqu, haƙiƙa gaskiya ta zo muku, min rabbikum, daga Ubangijinku. Faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda ya zamo ya shiryata, to haƙiƙa ya shiryata ga kansa ne, domin sakamakon shiryar tasa yana kansa. Wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha, wanda kuma ya ɓata, to shi ma wato musifar ɓatan nan nasa yana kansa. Wa ma ana alaikum bi wakil, ni ba mai kiwon ku ba ne hadda zan dinga jabbara ku ina tilasta muku akan wato sai kun shirya. Ni dai abin da Allah ya umarce ni shine in muku gargaɗi. Wattabi ma yuha ilaika.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
What bi what shine ko?
نعم.
Wattabi ma yuha ilaika ya Rasulallah, kai dai ka ba abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka daga Ubangijinka. Wasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallah, hatta ya kuma Allah, har Ubangiji ya hukunci da lamarinsa. Kaga nan Allah sai ya umarci shugaba da cewa ya yi haƙuri. Shi yasa duk abin da kaga Ubangiji ya umarci shugaba da shi, to wannan abin daman siffar manzon Allah ce, ma'ana ya daɗa dawwama tabbata kan haƙurinsa. Saboda wato irin abin da aka yi ga janibi na shugaba, in ba martaba na annabta ba, ba wanda zai iya ɗaukan wannan abin. Kaga yadda su mushrikan Maka suka yi, sai da suka kawo sababin da shugaba ya bar Maka, aka bar Maka aka komo Madina. Bacin an to ba su ƙale lamarin shugaba ba, suka zo a Uhudu suka karkashe zaɓaɓɓun sahabban manzon Allah har mutum 70. Bayan nan suka zo a Bi'ir Ma'una, shugaba ya tura sahabbansu zaɓaɓɓu mutum 70 wanda kullum shugaba yana tare da su, su ma aka duk aka karkashe su. A gazwatin Raji'i shugaba ya tura mutum 10, su ma aka karkashe su. Suka yi wannan, suka yi wannan. Shi yasa Allah ya ce wasbir, ka yi haƙuri ya Rasulullah akan irin duk cutar da suke, hatta ya kuma Allah, har sai Ubangiji ya yi hukunci. Shi yasa kuma duk wanda yake bin gwadabe na ma'aika, in dai kana kan sha'anin addini, kana kira zuwa ga Allah, to kai ma sai kai wannan gadon, sai ka yi haƙuri. Dole sai an zage ka, amma duk abin da baka zata ba sai an ma. Yawwa, shi yasa Junaidu yake cewa in ka ga ma kana kan lamarin Allah, kana kan gaskiya, na kusa da kai ba su hantare ka ba, sun zage ka, ya ce to ka binciki lamarinka. Ai sai ka ga tukunna an nuna ƙarya kake yi, an zage ka, an kyare ka tukunna, to ka ɗauko gado kenan na annabawa, nan lamari zai yi kyau. Wasbir hatta ya kuma Allah wa huwa khairul hakimi. Allah shine fiyayyen alhakimina wanda suke masu yin hukunci, shi ma'ana shine mafi adalci. Na'am, muje muje, aya ɗaya za mu ƙara, muje.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ر.
كتاب نحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Na'am.
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Wannan suratu Hudin kenan, wadda Makkiya ce, wa ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra. Mafi ingancin abin da malamai suka faɗa akan irin wayannan wato huruf shine Allah shi ya sani abin da yake nufi da wayannan harafai. Kitabun, ma'ana wannan littafi ne, uhkimat ayatuhu, wanda aka kyautata ayoyinsa, wato da kyakkyawan tsari, ga tsari na ma'ana shi Alƙur'ani, ga yadda ya zo a tsare, ba za ka ga wani abu na ƙasu a tare da shi ba, ga kuma tsarin ma'ana, ya ba da ma'ana cif da cif, wannan sai Alƙur'ani. Sun mafussilat, sannan kuma aka rarrabe shi, aka rarrabe hukunce-hukunce a cikinsa, ga kisasu a cikinsa, ga wa'azi a cikinsa, komai da komai, ba abin da ba a kawo shi a cikin Alƙur'ani ba. Duk abin da za a buƙace shi, za ka buƙace shi, Allah ya kawo ma shi cikin Alƙur'ani. Fussilat kenan, an rarrabe wato hukunce-hukunce a ciki da kisasu da mawa'izu da duk abin da zai kai ka shirya duniya da lahira, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rarrabe ma shi cikin wannan Alƙur'ani. Milladun hakimin, daga wanda yake hakimin, shine gwani, wato khabirin, shine mai cikakken sani, shine Allah. Shi yasa babu wani littafi da yake la raiba fihi in ba Alƙur'ani ba. Duk wani littafi da ka sani za a iya samun wata 'yan matsala a ciki. Alƙur'ani ne kadai la shakka fihi. Shi isa Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anu yake faɗa wata magana da yake cewa Alƙur'ani ya zarci dukkanin wani zance, ya ce saboda kasancewarsa zance ne na zatin Allah, da kuma kasancewarsa ya tattare abin da babu wani zance da ya tattare shi. Shehu yake cewa to babu wani zance da zai daidai da littafin Allah na Alƙur'ani. Shi yasa a cikin Kashiful Ilbasi Shehu Musho Ibrahim yake cewa law jami'atul ibadatu kullaha, da za a tattara duk ibadu baki ɗayanta, ya ce wa a tattara duk ibadu ga baki ɗayansu, ya ce wal azkaru, da dukkanin wani zikiri da ya afku a cikin kaunu, wal hasanatu, da dukkanin wata hasana, wata hasana da ta afku a cikin kaunu. Shehu Ibrahim ya ce bai kai wato kima da lada da girma na harfi ɗaya na Alƙur'ani ba. Shi sa ko abin da jama'a suke faɗa ka wai suna cewa wai a littafin mu wa akwai muna cewa wani abu ya fi Alƙur'ani, wannan surutu ne, ba su fahimci magana ba. Wasu ce wai muna ina Alƙur'ani, ai babu wani zance da ya kai Alƙur'ani, wanda Shehu mu Shehu Tijjani da kansa yake cewa ba a samu wani zance da ya kai Alƙur'ani ba. Inda ma jama'a suke nunawa sai inda yake cewa ta'adilu mi'ata alfi hatamatin ɗin nan, ba su fahimta ba ne. Shehu abin da ya a wannan wajen ya kasa makaranta Ƙur'ani mutum gida uku. Na farko, mutumin da yake karanta Alƙur'ani ya san ma'anarsa kuma yana tsaye akan dokokin Allah. Ya ce to wannan duk abin da zai yi, Ƙur'ani ya fi cancanta gare shi, Ƙur'ani ya fi gare shi. Na biyu kuma, mutumin da shi kuma yana bin umarnin Allah amma yana karanta Alƙur'ani bai san ma'anarsa ba, shi ma wannan ya yi Alƙur'ani ya fiye ma komai. Sai ya ce na ukun shi ne wanda shi kuma yawan karanta Alƙur'ani yake, amma duk saɓo da ka sani ya kifa akan saɓo. Yana karanta Alƙur'anin amma ga baki ɗaya ya yi tawaye da Alƙur'anin. Shi ne kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari, kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa sahabbansa, yake cewa wata rana wasu mala'iku biyu sun zo masa, Jibril da Mika'ilu, sai suka yi wata tafiya. Suna tafiya sai suka ga wani mutum akan hanya yana kwance.
Ga wani mutum, wani mala'ika ya riƙe ƙaton dutse, sai ya buga masa a kansa, sai kansa ya tarwatse. In ya tarwatse, sai dutsen ya gangara, kan ya je ya dawo kansa ya kuma haɗewa, sai kuma ɗaukowa ya kuma buga masa. Haka za a yi masa. Jibril ya ce waye? Shugaba ya tambayi Jibril, wane ne wannan? Ya ce wannan shine wanda ya haddace Alƙur'ani amma baya aiki da Alƙur'anin, baya yawan tilawarsa, shine ake mar wannan. To kaga ashe ka haddace Qur'ani, kana karanta shi, baka aiki da shi, kaga azabar da Allah zai ma. A Bukhari ya zo. To wannan ne aka ce to wanda ya zama ya kifa akan saban Allah, ya yi salati, ya karanta salati, ya fiye masa ya karanta Alƙur'ani sai wajen 6,000. Shi ake nufi, amma ba wai an haɗa Alƙur'ani da wani abu ko Salatul Fati ba, haka ake nufi ba. Ka ji abin da ake nufi. Alhamdulillah.
اللهم.